Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Dan haka ya ce fa limisli hadha falyamalul amilun. Saboda irin wannan wallahi masu aiki su dage su yi aiki. Ka duba yadda rayuwar mu ta dawo, mutane sun tsaya wai neman abinci, akan neman abinci wani ya kashe wani, akan neman abinci wani ya ci amana, akan neman abinci wani ya zamba, akan neman abinci wani ya kaza, wani ya shirka, wani ya saci. Yanzu kuna ga kwanan nan aka kama wasu mutane kusan mutum 9 a Kano. Ba su duk da cewa arna ne, amma su ma ai arnan a cikin littafin su an hana su zalunci ai ko. Kuma a ciki akwai mutanen da suke taimaka musu wanda mutanenmu ne, suna satar ƴaƴanmu, su dama sun ƙi su aihu, sun sa wa ka'idar kansu ka'idar banza ta ba za su yi aure balantana su haihu, ko kuma su sa wa kansu ka'idar kaza ba zai haifi ƴaƴa sama da kaza ba. To tunda su ba su da ƴaƴa, sai suka dawo tsakanin Bauchi da Kano suna ɗiban ƴaƴanmu. Fariqan taqtuluna, wasu a kashe su, wasu kuma a je a mayar da su wasu addinai. Akwai Inwachuku, akwai Ikechukwu, akwai waye, kuma musulmai ne ƴaƴanmu. Aka kama su ana tafiya da su a tashar mota fa, aka kama matar da ɗayan sunansa Abdul Muttalib, aka kama ta da shi. Ita ba ta jin Hausa, shi kuma baya jin Turanci. Dan Allah a gidan uwarwa suka haɗu tsakani da Allah. Ita ba ta jin Hausa, shi kuma Hausa yake ji, baya jin Turanci. Abin da zai baka takaici da mamaki, idan ba Allah ne ya kiyaye ba wannan magana a haka za su sosunci, a haka za su sosunci. Ba za a ɗau mataki. Duk waɗanda ake zargin kaba ɗaya sanda aka kama su, ina da bidiyon rahoton, duka an kama su. Amma ba wani namu da zai tsaya tsayin daka daga cikin manyanmu ya ce ba mu yadda ba, uban kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. Sai an hukunta waɗannan 'yan iskar, ba wanda zai iya mana wannan. Haka abin zai shashance, ba a san nawa suka yanka, nawa suka kiristantar ba, kafin Allah ya kai a kama su a wannan karon. Ba a san nawa suka ɓarnata mana ba. Amma wallahi in ba Allah ne ya kiyaye ba jama'a, ba matakin da za a ɗauka a kai. Na? Ka ji ko? Ka ji ko? Jiya akwai 'yan Gombe an dawo da ɗaya daga cikinsu. Wannan fa duniyar ita ne muke ciki fa jama'a. Kowa abin da ya ga dama yake. To ko wallahi in ba mai hankali ba za mu ga abin da mu taɓa tsammani ba. Tunda dai duniya kulu wa sharabu, kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Allah ya ce ku ci ku ji daɗi ɗan kaɗan, amma ku dai mutanen banza ne. Wallahi wai kana neman abinci, kana neman duniya, da haka kake cutar da bayin Allah, kake sabo, kake abin da kaga dama. Allah ya ce ka ci ka sha ɗin, amma dai ka sani wallahi kai mutumin banza ne, kuma idan ka iso gare mu ba za mu ma da daɗi ba. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ka gafarta mana zunuban mu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Muna roƙonka Allah ka ƙara albarka a rayuwar mu, ka ji kan iyayen mu, ka shiri matasan mu, ka shiri ƴan matan mu ya Allah. Ya Allah, wannan cakwakiya da ƙasar nan take ciki, kullum ana tsammanin gyara sai barna ke ƙara faruwa, kullum ana samun raguwar abubuwa na shirme sai ƙaruwa suke. Ya Allah ka tausaya mana, ba dan halin mu ba, dan halin wawayen cikin mu ba. Allah ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙin waɗannan abubuwa. Mu ci gaba da yin addu'a kamar yadda na sa Malam Umar yana bayani cewa waɗannan bayin Allah da ka ɗauki ragama ka danka musu, ba abin da suke buƙata sai addu'a, sai tunatarwa da wa'azantarwa da jan hankali. Dole a tunatar da su idan an gaba daidai ba a ja kunne cewa a ji tsoron Allah, a kula da kaza kaza fa idan an ci gaba da yi ƙasar za ta rikice. Wannan wajibi ne. To amma kuma a lokaci guda wajibi ne a musu addu'a da dacewa daga gurin Allah. Saboda direba ne ka riga ka ɗauki ki ka bashi, kuka cika mota dankam, shi ya shiga gaba ya ki, ya tada mota ya zabure ta a guje, yana gudu kana cewa direba Allah ya sa kai faci, direba Allah ya sa taya ta fashe, direba Allah ya sa kai karo da bishiya. Dan Allah da shi kake wa addu'ar sharri ko hadda kai da sauran mutanenka, hadda kai. Wannan ka kwatanta kadai ya ishe ka misali, ya ishe ka misali. In dai ka yarda direban nan ya kamata ka dinga mar addu'ar sauka lafiya, kai ma dan ka sauka lafiya, to wajibinka ne kai wa shugabanninka addu'a su gama lafiya dan kai ma ka gama lafiya. Wannan wajibi ne. In kuma ka yarda kai wa direba mummunar addu'a ya je ya kifa ku gaba ɗaya, To ka ci gaba da yi musu munanan addu'o'i. Wa'azi da nasiha da jan hankali ba laifi ba ne, amma wallahi mu sani suna buƙatar addu'a. Idan haka muna addu'a Allah ya musu kamu zuwa ga alheri. Duk abin da zai zama musu matsala a cikin tafiyar da wannan ƙasa, Allah ya magance musu wannan matsalar ya Allah. Allah ka saita mana harkokin kasuwar mu, ka sa albarka a cikin dukiyar mu ya Allah. Neran Najeriya Allah ka dawo da darajarta ya Allah. Neran Najeriya wanda ta sa abubuwa suka taɓarɓare, komai ya falle yayi tsada, matafiya na kuka, masu sari na kuka, ƙananan 'yan kasuwa na kuka. Allah ka kalli wannan naira tamu ka dawo mana da darajar ta tun ta farko ya Allah. Ya Allah ka nuna mana darajar naira ta haura darajar dala a wannan ƙasar ya Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Wannan ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah ba, wallahi abu ne mai sauƙi idan Allah ya ga dama. Muna addu'a Allah ka dawo mana da darajar wannan ƙasa a idanun duniya gabaki ɗaya. Musulman Filistin muna addu'a Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya taimake su akan yaƙin da suke da Yahudai da alhanzirai da karnukan Yahudawa. Allah ka ba su nasara ya Allah akan su, Allah ka taimake su ya Allah. Akwai abubuwan da muka sa a gaba na alheri, Allah ka mana kamun kafa zuwa ga wannan abubuwa. Allah ka yi mana daraja, ka yi mana albarka cikin waɗannan abubuwa ya Allah. Muna taɓa kasuwanci, muna neman arziki, muna neman na kanmu, muna buge-bugen nema saboda mu tsira da mutuncinmu da addininmu. Allah ka sa albarka cikin abin da muke nema ya Allah. Allah ka sa albarka a cikin kasuwarmu ya Allah. Ka sa albarka a iyalanmu ya Allah. Matanmu Allah ka shirye su, ƴaƴanmu Allah ka shirye su, matasanmu Allah ka shirye su. Duk wanda yake buƙata ta alheri ya Allah, a wannan guri yake ko ba a wannan guri ba, Allah ka biya masa bukatarsa ta alheri. Allah ka yaye masa matsalarsa da damuwarsa. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya addu'a gaba ɗaya. Albarkar wannan sallah da wannan ibada da muka zo, Allah ka karɓa mana addu'o'in mu gaba ɗaya. Allah ka yaye mana matsalolin mu gabaki ɗaya. Wannan masallaci da jami'an wannan masallaci da wanda ya gina wannan masallaci da ƴan kwamiti da limamai, kowa da yake ba da gudunmawarsa a wannan masallaci, Allah ka sa albarka a rayuwar shi. Allah ka tsare shi daga duk wata fitina. Duk alherin da duniya da lahira Allah ka hada su da hiya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.